Sannan shiga gidaje shi ma dole ne sai an kula da ladubbansa. Ba haka kurin mutane za su dinga kimsa kai su dinga shiga gida ba, sai da neman izini. In an yi mutum ya sallama, amsa sallamar ba ita ce izinin shiga ba. In mutum ya sallama aka ce wa alaikum assalamu, ba zai shiga ba, sai ya dakata, sai an ce shigo mana sannan ya shiga. Ko kuma bai ji an ce ba sai ce na shigo. In aka ce a shigo ma ai an kintsa, sai ya shiga. In kuma aka ce dan dakata, sai ya dakata. Wani lokacin ya sallama, waye? Wane ne? A ce da Allah koma wani lokacin ka dawo. Wannan daidai ne. In aka yi haka sai ya tafiya sa kai zumbur baki. Shine kwatan wanda mutum zai gane imaninsa da Allah. Sabon Annabi alaihi salam so suke su je gidan masoyi su sallama, waye? Ya faɗa a ji, a ce ba a buƙatar ganin ka a yanzu, koma sai wani lokacin ka dawo. Haka suke so su yi, su ji zuciyarsa za ta ji ƙaiƙayi ko ba za ta ji ba. Domin fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai mutum ya miƙa waya bai ji ƙaiƙayi akan abin da ake, domin Ubangiji ce in qila lakum irji'u farji'u, in aka ce koma ka koma, huwa azka lakum. To shine ake yin wannan. Shi ma al'ummar da ba ta da tarbiyya in aka yi to nan sai kiyamar rigima ta tashi. Inda zai zauna zagi zai ce, amma kowa kuma zai goyi da bayansa. Bayan nassin Qur'ani ne ce kana da yanci a gidanka, an zo lokacin da bai maka ba ka ce a bari. To a kula da wannan neman izini, sannan sai an yi wa mutum izinin sannan kuma ya shiga. Da kuma lokacai guda uku wanda suke na al'aura ga masu gida, wanda Ubangiji ya faɗe su a cikin Suratul Nur, yake cewa salasu auratin lakum, lokatai ne guda uku al'aura ne taku. Wayannan lokatai akwai min qabli salatil fajri, kafin sallar asuba can dare. A wannan lokacin ba a shiga gurin mutum, ko da 'ya'yansa ƙanana ba a yi da shiga inda yake ba, da shi da mai ɗakinsa ba a shiga. To nan ne malamai a yanzu suka ce daga cikin akhlaqiyat na amfani da waya wannan ta hannu akwai wannan lokacin kar ka buga wa mutum waya da asuba. Irin asuba ta kusa in ka buga mutum ba a yi, sai dai ka bari bayan an yi sallar asuba an gama ka buga masa. Don ko rasuwa aka yi, in ka gaya masa wancan lokacin ba shi da amfani, sai dai ka cutatar da shi, ka hana shi bacci, ka hana shi nutsuwa, kuma bai isa ije gurin a wannan lokacin ba. To mutum bai nuna binnan takarsa ba. To don haka wannan qabla salatul fajri, sannan hina tad'una siyabakum min az-zahira, da lokacin da aka yi sallah azhar, lokacin kailula, mutane suna huta, su ma lokacin ana son a tsagaitawa mutane gurin ziyara. In ko za a zo sai an nemi izini. 'Ya'yan mutane ma ya kamata a ce an datse su a wannan gaɓar su san haka. Shi ma mai yin waya a wannan lokacin ya kamata ya ɗage ƙafarsa daga ciki. Sannan kuma wa min ba'di salatil isha, da ko bayan an yi sallar isha, wa'annan lokaci Allah ce salasu auratin lakum, wannan lokatan naku ne, ya kamata a kiyaye wato alfarmar ma'aurata da magidanta a wannan lokaci. Duk da wannan abin da nake faɗa yanzu tarbiyya yake buƙata ta al'umma, amma daga gidajen ya kamata a fara. Shi akan kansa kar ya wa wani, duk wanda ya zo masa ya dinga ilmantar da shi. Wannan haka ake, mutane suna da wauta yanzu, in suka shigo guri ko neman wani abu, to mai gida ya kamata ya dinga nuna iyalinsa, ku dinga, in wanda ba zai magana da su ba ne, ku dinga nuna musu ladubban shigowa gidaje, ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. Mafi yawan mutane rashin sani ne ke sa su, amma ana ilmantarwa a hankali a hankali sai wannan abin ya dawo, al'umma samu nutsuwa.